Littafin Kwarton Zamani kashi na 5. Haka Abba ya ci gaba da turawa Nana zalmalolonsa a bakinta tana a kash wai a wayyo a wayyo Allah a a wayyo. Haka take ta faman faɗa kawai. Shi kuma Abba da wannan daman ya yi amfani ya ci gaba da zura mata zalmalolonsa a bakinta. Ta tsotsa sosai, ya tsotsa matuƙa. Sannan ya cire zalmalolonsa a bakinta ya ci gaba da wasa da ilahirin jikinta ta yadda yake da buƙata. Haka ya cusa hannunsa a cikin gashinta yana wasa da shi yana murzawa. Ita ma hannunta ta kai kan sandan girmansa ko in ce zalmalolonsa tana wasa da shi. Kowanne ya fitar da ɗan uwansa a hayyacinsa. Ba abun da Nana take da buƙata a wannan lokacin ɗin ko in ce a yanzu, illa kawai ta ji zalmalolon Abba ya cika mata maranta dam, saboda wannan shine iyakacin abun da take da buƙata. Ai kuwa amfani da daman da ya samu bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ɗauki zalmalolonsa ya fara ƙoƙarin neman hanyarsa, saboda yanzu ya riga ya fita hayyacinsa, baya ji baya gani. Ita ma abun da ya rage mata kenan, saboda kawai ita ma ta fita hayyacinta, kawai so take yi ta ji zalmalolonsa ya cika mata mara, iya buƙatanta kenan, kuma shi ma nashi buƙatan kenan. A hankali yake shiganta. Allah ya taimake ta cewa mijinta Aliyu shi ya buɗa ta, saboda Aliyu ya shige ta tun tana budurwanta, ya fasa gun ɗin an yi ɗinki, ya ƙara shiga ya fasa gun an yi ɗinki, ya shiga ya fi so nawa ana gyara mata gun. Amma yanzu duba da yadda ta riga ta buɗe, saboda aurensu shekara 1 kenan da wajen wata 4, shi ya sa ƙofan ya buɗe. Yanzu kowaye zai shiga in ba dai ya fi mijinta Aliyu ƙaton zalmalolo ba, wurin ɗin ba zai samu damuwa har wanda zai kai a gane ba. Da wannan daman Abba ya yi amfani ya shiga Nana a hankali, yana shiganta yana ganin yanayin fuskanta yadda yake sauyawa. Sauyawan da yake ba wani sauyawan kirki ba ne inda har mutum zai gane cewa ana shiganta. Da wannan daman ya yi amfani ya shige ta, ya ci gaba da faman zurawa ta a hankali sai da ya manne ƙasanta da ƙasanta, ya mannu zamzam. Ya kalla yanayin movement nata, wani sambatu yake yi yana faɗan, "Nana, wallahi da ban shige ki a yau ba ban san ya zan yi ba. Wayyo Allah daɗi, zan mutu don Allah, wayyo Allah daɗi, wayyo ni, wayyo kaina, a a wash kash, a wayyo Allah wa a wayyo Allah." Sai faman ihu yake da sambatu a kan Nana, yadda yake sarrafa ta, yadda yake shiganta, yadda yake kara mata gwatso, yadda ransa ya raya masa haka yake yin abunsa. Gwatso yake mata, yana ƙasa yana sama, yana abunsa cikin nutsuwa. Goho ta yi masa, ya ci gaba da zura mata yadda yake da buƙata, kuma ita ma hakan take da buƙata. Dukansu hankalinsu kwance, ba sa tunanin wani abun da zai je ya dawo, wani abun da zai faru. Da wannan daman suka yi amfani suka dama daman da suke da shi, sai da suka yi mai isar su. Daga bisani suka wuce bathroom, suka je suka yi wanka, suka gyara jikinsu. Bayan ya ɗauko ta caɓal kamar wani matansa, ya shimfiɗe ta a kan gadon abokin nasa, shi ma ya kwanta a gefenta. Kwanciya ya jawo ta ya ɗora ta akan ƙirjinsa, yana bubbuga mata baya, yana sa mata albarka, yana cewa, "Nana, gaskiya kin jin da ni daɗi sosai matuƙa. Na gode sosai matuƙa da wannan abun da kika yi mini na kara da kuma nuna kulawanki a gare ni." Da wannan daman ɗin ya yi amfani ya ɗauki maganin da idan mutum ya yi sex da mace yana bata wannan maganin tana sha, ciki ba zai shiga ba. Ko da a ce sun yi musayan mani, ya sa mata maniyinsa ya shiga cikin farjinta, amma ciki ba zai shiga ba. Wannan maganin ya bata ta sha, ya ce, "To kin ga wannan, ko da a ce na saka miki maniyina ya shige ki, ciki ba zai shiga ba. Ko da shekara 1000 zan yi ina saduwa da ke, Ciki ba zai shiga gare ki ba. Wani farin ciki ne ta ji ya maimaye mata zuciyanta, ta ji kamar an cire mata ƙaya da yake jikinta, saboda sai da suka yi wannan abun ne take tunanin cewa kar fa ciki ya shiga, kamar ya san wannan abun take tunawa a cikin zuciyarta. Ya bata wannan maganin ya ce ta sha. Ai kuwa tana sha ta ce, gaskiya ne, na gode sosai Abba da wannan nuna kulawar naka a gare ni. Ni ban yi zaton cewa har kulawanka da kake a kaina ya kai a ce ka jiyar da ni daɗi da abokinka ya kamata ya jiyar da ni ba. Gaskiya na gode sosai Abba, na gode matuƙa da wannan abun da ka yi min nan, na gode sosai matuƙa. Abba ya yi dariyan iskanci da kuma dariyan yaƙe irin na 'yan iskan zamani, ko in ce irin na kwarton zamani. Ya ce, kar ki damu Nana, ai kamar yadda na gaya miki cewa duk abun da Aliyu zai yi miki, ni ma zan yi miki shi. Da wannan taɗin da suke yi ɗin har bacci ɓarawo ya ɗauke su gaba ɗaya, sun manta ma inda suke saboda sun lula duniyan farin ciki da jin daɗin da suke jirma junansu. Wannan kenan. Gefen Aliyu kuma, waye Aliyu? Sannan Aliyu wani aiki yake? Aliyu ya kasance ɗa ne a wajen Malam Walid mai gyaran waya. Ya rasu tun shekara 13 baya. Aliyu ya taso a hannun mahaifiyarsa wanda ake kiranta da Maryam asalin sunanta, amma yanzu an fi kiranta da Inna. Ita ta raine shi, ta ba shi kulawa, ta sa shi a makaranta har ya girma ya kawo yanzu ya ce yana son aure, ta sa kawunsa ya tsaya masa wajen aurensa har Allah ya sa ya auri matansa na yanzu kenan, wato Nana. Sannan kuma Aliyu ya kasance ne yana aiki a wani kamfanin baƙin mai wanda shi ne kusan babban ma'aikaci wanda yake mama Hajiya Salma yaron gida, wanda kusan shi ne CEO na kamfanin, amma dai bai kai matakin CEO ba. Hajiya Salma wato uwar ɗakinsa kenan, yarinya ce, ba kuma yarinya a can ba, don aƙalla a ƙasar ta kai shekara 35 zuwa da shida ko da bakwai a duniya. Mijinta ya kasance mara lafiya ne, baya iya biya mata buƙatanta yadda ya kamata, amma idan kuɗi ne akwai kuɗi. Haka zalika wannan kamfanin da ma ta buɗe ɗin, mijin nata ne ya ba ta wasu kuɗaɗen, wasu kuɗaɗen kuma a jikin shi ta kala ta buɗe wannan kamfanin ɗin. Damuwanta shine ta kalla ita ma ta shiga sahun matasan 'yan mata 'yan shekara 30 da wani abu zuwa 40 masu kuɗi. Babu laifi kuma ta samu yadda take da buƙata, don a yanzu naira biliyan 3 zuwa biliyan 4 ta fi ƙarfinsa, saboda kamfaninta ya buwaya, ya yi suna a ƙasa Najeriya. Tana sauke dila-dilan baƙin mai, tana ba da sari sosai a sassan jihohi da dama. Da wannan daman ɗin take amfani da shi take dama damanta. Shi kuma mijin nata ba wani harijin namiji ba ne, saboda ko da ce ya zo kanta baya wuce minti 5 zuwa minti 10 ya faɗi, saboda baya da lafiyan sandan girma. Ta yi ta yi da shi akan cewa su nemi magani domin ya samu lafiya ya dinga yi mata abun da take da buƙata. Shi kuma ya ce lafiyansa ƙalau, shi baya son tonon asiri, shi ba zai je yana gaya mutum damuwansa ba. In ba za ta yi haƙuri akan yanayinsa haka ba, kawai za ta iya ƙara wuta, zai iya auren wata. Duba da yanayin yadda ta ji furucinsa, ta yi haƙuri da shi a hakan ɗin, ta ce babu damuwa, tunda akwai kuɗi ai sai na ebi abun da zan ɗeba kafin mu rabu. Haka dai ta yanke a ranta, shi ne ya ba ta daman hakan. Sannan ta nemi dukkan wani matashin saurayi da yake aiki a kamfaninta, ta tara su domin tana so ta tantance wanda zai dinga biya mata buƙata a kan lokacin da take da buƙata. Hajiya Salma mai baƙin mai ba wai iya da Aliyu kaɗai take mu'amala ba, a'a. A maza kan gaskiya da iya Aliyu kaɗai take mu'amala, sai kuma wani yaron gidanta wanda ta biya masa kuɗi ya fita waje ya je yake karatu a can.
Amma dai yanzu present da Aliyu take mu'amala in dai ɗa namiji ne. Sannan kuma akwai mata da take mu'amala da su. Tana da wata PA ɗinta wanda take kawo mata 'yan mata take mu'amala da su na les, wato lesbian. Bayan ta gama ta sallame su su ƙara gaba. Wannan dalilin ne ya sa Aliyu yake yawan gaya ma matansa cewa Nana kenan akan cewa zai yi tafiya, ba tafiya yake yi ba, yana cikin gari. Haka zalika ma ko garin baya bari, kawai yana tarewa ne a wajen Hajiya Salma mai baƙin mai, yana biya mata buƙatanta yadda take da buƙata, saboda har gidanta yake zuwa yake kwana a gidan ɗin yake biya mata buƙatanta. Saboda ko da a ce mijinta alhajinta kenan yana nan a gari, baya wuce minti 5 zuwa minti 10 yake faɗowa, kuma ɗakin su ba ɗaki ɗaya ba ne. In yana da buƙatanta kiranta yake ta je turakansa ta same sa, kuma da zaran ya yi abin da yake da buƙata ya kwanta yana bacci, baya buƙatan ta tashe shi saboda faɗa yake mata sosai. Da zaran ma ya gama cewa yake, to maza ki koma ɗakin ki kwanta, ki bani dama na kwanta abuna. Da wannan daman ta samu damar da take damawa take ɗaukan yaron gidanta wato Aliyu, yake rage mata zafin abun da take da buƙata a wajen ɗa namiji. Idan kun fahimci labarin nan, Aliyu shi ma amfani yake da daman da yake da shi yake more uwar ɗakinsa wato Hajiya Salma mai baƙin mai. Sannan ita kuma Hajiya Salma da wannan daman take amfani take cin amanan mijinta wato alhajinta kenan, saboda baya da ƙoƙari take neman Aliyu yake biya mata buƙatanta, take biyansa kuɗi yadda ya kamata. Sannan kuma take saka PN da take kawo mata yaran mata take holewa da su ta harkan lesbian. Shi yasa Aliyu bai da lokacin matansa. Allah sarki. Duka duka ni ma a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin ku ji yadda za ta kasance wannan cakwakiyar labarin ɗin mai suna Kwarton Zamani, domin ku ji yadda za ta kaya. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, menene zai faru ne? Shi ku dai ku biyo ni kai tsaye domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai matuƙa gaya.